Yadda zai wayannan birran, wayannan azzaluman ba za su bari a ɗauke ta ba. Sai Imam Hussein ya faɗi, sai kanshi ya faɗi daga mashi. To garin su tsaya su ɗauki kan Imam Hussein, ta maza ta tafi sai da su kaina ta ɗora ta akan doki da ake tafiya da su. Saboda haka za mu gan cewa Nana Zainab ta tsaya sosai, ta jajirce, kamar yadda wani yake faɗi cewa she's an ideal woman. Ita mace ce da ta ansa sunan mace, daughter a matsayinta na ya, wife a matsayinta na mata, da aka ji mijinta na cewa babu mace kamar Nana Fatima, kamar Nana Zainab a wurin shi. Wato ita ce mace da ta ansa sunan mace wanda ta tsaya ta kula da gidanta, ta kula da mijinta, ta kula da 'ya'yanta, ta kula da gidanta kamar Nana Zainab.
Babu, ban zo da shi ba wallahi, ni ya babu. Na manta zuwa.
Sannan kuma ita uwa ce, ita kuma community member, wato iya tunani don saboda abin da ya shafi hijabi, kamar yadda amma Maimuna take faɗa, hijabinta, wato modesty ɗinta, ya kasance ta kasance tana sa hijabi, tana alamta musulma mace. Wato na nuna cewa a Muslim man can uphold her dignity, za ta iya riƙe kamar matsayinta na kyawawan ɗabi'unta while taking part in social activities, abubuwan da ke faruwa a cikin al'umma na batun fada su siyasa, hada komai na activities na al'umma, kuma ta kiyaye mutuncinta. Yauwa, abin da so in faɗa kenan, ta kiyaye mutuncinta a matsayinta na musulma, kuma tana shiga cikin al'amarin addini da sauransu. So mutunci a nan yana da mahimmanci sosai, ‘yan uwa, yana da mahimmanci a rayuwa mutum ya kiyaye mutuncinsa, don saboda Allah madauki sarki sai ya tambaye mu ran tashin kiyama, mu mata, menene muka kula da mutuncinmu, menene muka kula da mutuncin gidanmu, mazajenmu, 'ya'yanmu da sauransu. Saboda haka za mu gan cewa a kwada yake ta'aliki nake karan in shi abin nan a lokaci mai yawa. Saboda haka mu yi koyi da mata muminai, irin mata na lokacin Annabi, mata na lokacin imamai, mata lokacin mujaddadai, mata irin lokacin Imam Khomeini. Mun san rawan da mata 'yan Iran suka taka, banda matan annabawa da Allah suke bayani a cikin Alkur'ani cewa wada rabar lahu matsalan lillazina kafaru imra'ata Nuhi wa imra'ata Lut kanata tata abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma wa lam yughniya min Allahi shay'an wa qila adkhulan nar ma'a dakhilin. Ana ba da misali ga mata kafirai cewa mata Annabi Lut da mata Annabi Nuh sun kasance suna tare da bayan Allah, amma suka haƙince su, sai Allah ya ce su shiga wuta tare da masu shiga wuta. Sai tana ganin gidanta a aljanna. Sannan kuma mun ganna na Maryam, mun gani inda Allah masu ke faɗi cewa ya Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Wayannan bayan Allah mata yana da kyau mu yi koyi da su. To kuma lokacin Imam Khomeini mun ga abin da yake yabawa cewa mata, wato rawar da mata 'yan Iran suka taka a juyin juya hali na Iran ya fi rawan da maza suka taka. A lokacin da maza suke guduwa suke ɓoyewa, mata suka fito da 'ya'yansu aka harbe su. Sai miji ya je gida, matar shi ta yi shahada, to me zai yi? Sai ya fito shi ma a yi shahada tare da ita. Saboda mata sun ba da gudunmawa sosai, suka tsayu da kansu da 'ya'yansu. Iya bayarwa a gwagwarmayar nan, farko gudunmawar da za mu iya bayar wa mu mata, mu gyara kanmu, kamar da suka gafi zauna ke cewa kowa ya gyara kai. Ba wai ki zauna kina kallon wance ta yi kaza, wance ta yi kaza, kina ana gulmace gulmace ana mai. Ki gyara kanki. In kika gyara kanki kin gama komai. Sannan ki gyara gidanki, tunda Allah yana cewa ku anfusakum wa ahlikum nara.
Kun gani? Ku tsere da kawukanku da iyalanku daga wutan jahannama. To mu kalli gidanmu, in our immediate environment, mu kalli gidanmu, mu gyara gidajenmu, mu gyara 'ya'yanmu, mu gyara mazajenmu. Na sha faɗa, mata su suke rainon mazaje. Maza, ina fata ku fahimci me nake, mata su suke rainon 'ya'ya, su suke rainon mazaje, su suke ƙarfafa mazaje, su suke ƙarfafa mazaje a gwagwarmayar musulunci. Ita ta fara bayarwa. Saboda haka ina fatan mu mazanmu da matanmu za mu ɗauki babban darasi daga rayuwar Sayyida Zainab alaihi salam da yadda ta tsaya ta jajirce a Karbala. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah ya kare mana jagoranmu, Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ƙara ma Malama Zina lafiya, Allah ya tabbatar da su da mu gabaki ɗaya, Allah ya ba mu babban rabo.